Masu kallon mu, assalamu alaikum. Ga labaran, mai karantawa Bashir Ahmad Gasau. A inda labaran namu na yau zai faro ne da yadda a yammacin jiya jami'an tsaro a jihar Kano suka kama wasu masu garkuwa da mutane a garin Tsamiya Babba da ke ƙaramar hukumar Gezawar jihar. Kuma dai ga cikakken wannan rahoto. Da yammacin yau Juma'a ne jami'an tsaro suka kama masu garkuwa da mutanen a garin Tsamiya Babba da ke ƙaramar hukumar Gezawa ta jihar Kano. Wata majiya da ta buƙaci a sakaye sunanta ce ta tabbatarwa da jaridar GTR Hausa kama masu garkuwa da mutanen, inda ta ce yanzu haka suna shalkwatar 'yan sandan Kano da ke Bompai. Majiyar ta ƙara da cewa an kama masu garkuwa da mutanen ne a sakamakon bayanan da abokin muguwar sana'ar tasu ya bayar a jihar Kaduna, mafari kenan da aka yi nasarar cafke su. Baya ga haka, majiyar ta ci gaba da cewa waɗannan ɓata gari sun kama hayar gidan da suke ciki ne da yadda suke gudanar da muguwar sana'ar tasu a jihar Kaduna, sannan su dawo garin Tsamiya Babba na jihar Kano su ɓuya. Daɗin daɗawa, majiyar ta kuma ce masu garkuwa da mutanen suna ba wa 'yan sanda haɗin kai wajen gudanar da bincike da suke gudanarwa a kansu ta yadda za su samu dukkan bayanan da suke buƙata. A kan wannan batu, jaridar GTR Hausa ta tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa, inda ya ce yana kan tattara bayanai kuma zuwa gobe zai tuntuɓe mu. Kuma dai ku biyo mu a goben domin jin martanin rundunar 'yan sandan Kanan akan wannan batu na kama masu garkuwa da mutanen a garin Tsamiya Babba da ke ƙaramar hukumar Gezawa ta jihar Kano. Kuma idan masu kallon mu ba su manta ba, a ranar 5 ga watan Fabrairu, mun rawaito muku yadda rundunar 'yan sandan Kanan ta samu nasarar kama wani ƙasurgumin ɗan garkuwa da mutane da ya addabi yankin Birnin Gwari. Rundunar 'yan sandan Kanan ta sanar da waccan gagarumar nasara ce ta cikin wata sanarwa da mataimakin kakakin rundunar 'yan sandan Kano ASP Abdullahi Hussein ya sanya wa hannu. Inda waccan sanarwa ta ce ta kama ɗan garkuwa da mutanen ne mai suna Isa Lawal akan iyakar Kano da Kaduna a yammacin Lahadi 4 ga watan Fabrairun kenan. A wani sumame da jami'an rundunar suka kai ƙarƙashin jagorancin SP Aliyu Muhammad Awal, inda suka same shi da shanu 55 da kuma tumaki 6. Tuni ɗan garkuwa da mutanen ya tabbatarwa da rundunar 'yan sandan Kano cewa ya shigo Kano ne da niyyar kafa sansanin masu garkuwa da mutane a tsakanin ƙananan hukumomin Ƙaraye da Gwarzo, amma rana ta ƙwace masa. Kuma a yayin binciken, ɗan garkuwa da mutanen ya tabbatarwa da rundunar 'yan sandan Kano cewa gungunsu ne masu garkuwa da mutanen da ke dajin Maidaro a ƙaramar hukumar Birnin Gwarin jihar Kaduna. Kuma ya shigo Kano ne da muguwar niyyar tasa a sakamakon kashe ɗaya daga cikin shugabannin gungun nasu mai suna Bashir Malumfashi a sakamakon faɗan da ya kaure a tsakanin ɓangarorin masu garkuwa da mutanen da ke dajin. Hakan ce ta sa CP Gumel ya ce tuni ɗan garkuwa da mutanen ya ba su wasu muhimman bayanai waɗanda za su taimaka wa maƙwabtan jihohin da ke fama da matsalar tsaro wajen magance matsalar gaba ɗaya. Kwamishinan 'yan sandan Kano ya yaba wa 'yan sandan da suke wancan namijin ƙoƙari a waccan rana, tare da umarnin a ƙara ma'aikata da kayan aiki a wancan yankin. A ƙarshe, kwamishinan 'yan sandan Kano CP Hussaini Gumel ya yaba wa mutanen Kano a sakamakon yadda suke ba su gudunmawa ta fannin addu'o'i, ba da bayanan sirri, haɗin kai da ma goyon baya. Haka zalika, idan ba ku manta ba, a ranar 20 ga watan Fabrairu, tashar ta GTR Hausa ta sake rawaito muku cewa rundunar sojin saman Najeriya ta tabbatar da kama wani ɗan garkuwa da mutane a wani sumame da ta kai. Rundunar sojin ta sanar da hakan ne a waccan rana ta cikin wata sanarwa da daraktan hulɗa da jama'a da yaɗa labarai na hukumar ABM Edward Gobget ya fitar a ranar 20 ga watan Fabrairun a babban birnin tarayya Abuja. Sojojin saman Najeriya sun kama matashin mai suna Isa Abdul mai shekaru 35 wanda ake zargi da yin garkuwa da mutane a ƙauyen Durbinde da ke ƙaramar hukumar Takai ta jihar Kano. Gobket ya ce an kama shi ne a ranar 19 ga watan Fabrairun da misalin ƙarfe 6 na yamma a wani sumamen haɗin gwiwa da aka gudanar a sakamakon samun bayanan sirri kan maɓoyar wanda ake zargi da sauran yaransa.
Binciken farko da aka gudanar ya nuna cewa Isa Abdul ne ke da alhakin sace wani Yakubu Ibrahim Tagaho, wanda aka fi sani da Sarkin Noman Gaya, a ranar 6 ga watan Afrilun shekarar 2023 daga gidansa da ke ƙauyen Tagahon a ƙaramar hukumar Takai. Mr. Gopket ya kuma ce an sako Tagaho bayan wata guda, inda masu garkuwa da mutanen suka karɓi naira miliyan 30 a matsayin kuɗin fansa. A waccan sanarwa ta Gopket, ya ba da tabbacin za su miƙa shi ga hukumomin da suka dace domin ɗaukar mataki na gaba. Wannan dai a iya cewa wata gagarumar nasara ne da jami'an tsaron jihar Kano suke samu ta yadda suke ta kama masu garkuwa da mutane a lokuta mabambanta bayan sun shigo jihar Kano da wannan muguwar aniya tasu. A don haka ne tashar ta GTR Hausa take fatan al'ummar jihar Kano za su ci gaba da taya dukkan jami'an tsaron da addu'a ta yadda Allah zai daɗa kare jihar Kano a dukkan wata muguwar nufaƙa da ake nufota da ita. To mu dai daga nan sai dai mai fatan Allah ya daɗa tona musu asiri, kana ya kare jihar Kano, Allahumma amin. Majalisar Ƙoli ta Addinin Musulunci a Najeriya ta bayyana damuwa a game da babbar barazanar da ke tattare da aikin hajjin bana ga al'ummar musulmi a Najeriya. Binciken da majalisar ta gudanar kan shirye-shiryen aikin hajjin na bana ya nuna akwai wagegen gibi a game da shirye-shiryen. A ta sanarwa da majalisar ta fitar ta ce wa'adin da hukumomin Saudiyya suka ɗiba game da kammala duk wani shiri da ya kamata, kama daga biyan kuɗin kujera zuwa sauran shirye-shirye, akwai yiwuwar zai iya cika ba tare da maniyyatan bana sun san halin da suke ciki ba na ainihin kuɗin da ya kamata su cika kan kujerar. Majalisar ta ce har kawo yanzu ba a biya kuɗin rabin kujerun da aka bawa Najeriya ba. Babban abin damuwar ma shine mutanen da suka fara biyan wani daga cikin kuɗin kujerar aikin hajjin na bana har yanzu suna cikin rashin sanin inda suka dosa, in ji sanarwar. Daga bisani majalisar ta ce tana sanar da irin ƙoƙarin da gwamnati ke yi wajen samun sauƙi, musamman kan batun canjin dala, wanda shine musabbabin abin da ya janyo wannan matsala. Ta kuma buƙaci 'yan siyasa da masu hannu da shuni da kuma masu ruwa da tsaki da su taimaka yadda ya kamata domin ganin ba a samu koma baya aikin hajjin bana ba ga maniyyatan Najeriya. Gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya bayyana takaicinsa matuƙa akan yadda wasu bara gurbi suke ha'intar gwamnatinsa ta cikin aikin abincin da suka bayar. Gwamnan ya bayyana hakan ne a lokacin da ya kai ziyarar bazata a ɗaya daga cikin cibiyoyin da aka ɗora wa alhakin raba abincin azumin da ke ƙaramar hukumar Birni domin ganewa idonsa abin da ke faruwa. Sanarwar da kakakin gwamnan Kano Sanusi Bature Dawakin Tofa ya fitar a jiya ta ce gwamnan ya bayyana matuƙar ɓacin ransa dangane da ingancin abincin da ake baiwa jama'a, yana mai cewa ba zai lamunci hakan ba. A wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta da yammacin jiya Juma'ar, an ga gwamnan na Kano a cibiyar raba abinci inda ya ɗauki fanke da ake rabawa yana mai cewa ku kalli wannan shirman. Inda ya tambayi matan da ke soya fanken wanda ya sa su aikin, inda suka bayyana cewa wani jami'in gwamnati ne. Daga nan sai gwamnan ya tambaye su ko ana zuwa a duba yadda suke gudanar da aikin nasu, sai matan suka ba shi amsa da cewa wasu jami'ai suna zuwa. Daga nan sai ya ba su umarnin inganta aikin nasu, yana mai cewa kada na sake dawowa na tarar an yi abin da ba daidai ba. A ƙarshe tuni gwamnan ya ba da umarnin a gudanar da bincike kan mutanen da gwamnatinsa ta baiwa kwangilar raba abincin wa al'ummar jihar Kano a watan azumi. A wani ci gaban kuma, da yammacin jiya Juma'ar ne dai zaɓaɓɓen gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya gudanar da liyafar buɗe baki da sarakunan Kano guda biyar. Jami'in yaɗa labaran masarautar Gaya Auwal Musa Yola ne ya tabbatarwa da jaridar GTR Hausa labaran cikin wata sanarwa da ya aiko a daren jiya Juma'a 12 ga watan Ramadan na shekarar 1445 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, daidai da 22 ga watan Maris ɗin shekarar 2024 miladiya. Kuma taron ya sami halartar mai martaba Sarkin Gaya Alhaji Aliyu Ibrahim Abdulkadir, Sarkin Rano Ambasada Kabiru Muhammad Inuwa, tare da mai martaba Sarkin Ƙaraye Dr. Ibrahim Abubakar na biyu, da ma wakilan Sarkin Kano da kuma Sarkin Bichi. Wata ƙungiyar dattawan Fulani ta duniya mai suna Tabital Pulaaku International ta bayyana damuwa tare da Allah wadai Da yadda ake amfani da shafukan sada zumunta ana yi wa al'ummar Fulani kuɗin goro wajen aibata su da cin zarafinsu da kuma ɗaukar duk wani Bafulatani a matsayin mai aikata miyagun laifuka. Ƙungiyar ta ce bai kamata hukumomi su zira idanu suna kallo ana muzanta al'umma guda sakamakon wasu bara gurbi 'yan ƙalilan da ke cikinta. Ƙungiyar ta ce a yanzu an mayar da shafukan sada zumunta wani dandali da ake yi wa al'ummar Fulani da shugabanninsu dukan 'ya'yan kanya, ana zargin su da cin mutunci da yaɓa musu duk wasu baƙaƙen maganganu. Auwal Gonga, mataimakin shugaban reshen ƙungiyar a Najeriya, ya ce ana yin zage-zage da cin mutuncin Fulani a shafukan sada zumunta, amma kowa ya yi shiru a Najeriya. A duniya ba a danganta laifi da ƙabilanci ko addini. Auwal Gonga ya ce Fulani ƙalilan ne ake samu da aikata laifi, saboda haka bai kamata ana ma Fulani kuɗin goro ba. Kada a danganta laifin mutum da ƙabilarsa, kuma gwamnati ta yi aikinta. Duk da yake dai kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba kowane ɗan ƙasa damar faɗan albarkacin bakinsa, amma Auwal Gonga na ƙungiyar dattawan Fulani ta duniya yana ganin akwai buƙatar baki ya san abin da zai faɗa don kada garin neman lada a riƙa ture kurtun alhaki. Hukumar da ke kula da gidajen gyaran hali ta ƙasa reshen jihar Kano ta yabawa gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf a bisa yadda ya samar da kwamitin da zai bincika waɗanda suka cancanci a yafewa a gidajen gyaran halin da ke jihar Kano domin a yafe musu. Kwantarolan hukumar na jihar Kano Suleiman Muhammad Inuwa ne ya bayyana hakan a lokacin da ya karɓi baƙuncin shugabancin kwamitin da zai bincika waɗanda suka cancanci gwamnan ya yafe musu. Haka kuma Inuwa ya buƙaci gwamnan Kano da ya yi amfani da damar da doka ta bashi wajen yafewa waɗanda suka cancanta domin a rage cunkoson da ake da shi a dukkan gidajen gyaran halin da ke faɗin jihar. A nata jawabin tun da fari, shugabar kwamitin da zai bincika waɗanda suka cancanci gwamnan ya yafe musu, Hajiya Azumi Namadi Bebeji, ta ce sun kai wa kwantarolan ziyarar ne domin neman haɗin kansa ta yadda zai zama aikin kwamitin nasu ya tafi yadda ya kamata. Hajiya Azumi Namadi ta ƙara da cewa gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya kafa kwamitin ne domin tabbatar da cewa an yi wa waɗanda suke gidan adalci. Haka kuma ta ce gwamnatin Kano za ta yi dukkan mai yiwuwa wajen samar da yanayi mai kyau ga mazauna gidan gyaran halin a kowane ɓangare. A ƙarshe dukkan ɓangarorin sun yi alƙawarin ba da cikakken haɗin kan da ya kamata domin aikin kwamitin ya haifar da kyakkyawan yanayi a dukkan gidajen gyaran halin da ke faɗin jihar. Daga ƙetare kuwa, hukumomin Rasha sun ce aƙalla mutum 60 ne aka kashe tare da jikkata ɗaruruwa a harin da aka kai wani zauren raye-raye da ke kusa da Moscow. Wani bidiyo a shafukan sada zumunta ya nuna yadda wasu mutane huɗu sanye da kayan sojoji suka buɗe wuta a cikin wurin. An samu fashewar abubuwa yayin da kuma maharan suka bankawa wajen wuta. Ƙungiyar IS ce ta ɗauki alhakin kai harin, ikirarin da Amurka ta ce tana da shaidun da za su tabbatar mata da hakan. Labaran kenan, Bashir Ahmad Gasau, mu sha ruwa lafiya.